Ba ga shi abin da ya faru da babban malamin nan da muka faɗa ba. Wannan kissar mashahuriya mai silsilar naurin zakiya ya kawo ta shajarata a shajara cewa bawan Allah malami babba dugari almajiransa ne, ba dama shi yake wa'azi a ji, shi ne mai mutane komai, ga biyayya ga kyautata wa uwa. Har babansa ya koma ga Allah, sai uwar yake tabi yake tabi, komai take so shi yake yi. Sai ya ce mata yana so zai je aikin haji, sai ta ce ba ta yi masa izini ba. Sai da ya nemi zai je aikin haji, aikin haji da almajiransa za su tafi so 40, shekara 40, duk shekara yana lallaba ta ta bari, ta ce yana haƙura. Aikin haji ɗaya ne daga rukunan musulunci, kuma aikin haji na Allah ne, wajibi ne ko mutum ya je ya yi. Amma ya bi ta ɗin sannan ta ce ya je ɗin, sannan zai je, sannan Allah zai karɓi aikin hajjin, sannan hajjin zai yiwu. Shekara 41 almajiransa suka haɗu wajen su 70 da wani abu, suka ce ana so bana. Malam ya ce to zai tambaya in ta bari. Maman nan ta ce ita ina, ita ba ta yi izini ba. Ya ce mama, ina so ki gane wani abu, abin nan fa wajibi ne a kaina in je in yi. Sannan na bi ki shekara 40 ina bin ki, kin ki yarda in je in yi, ya kamata ki ban in je, ki dubi Allah. Ta ce sai ka yi, ka san manya ba dai surutu kake ba, to sai ka yi, in dai da izini na ne, ban yi izini ba bana ma ba za ka je ba. To a nan ne kuma sai zuciya da shedan sai ya kwashe shi da wani karatu, wani karatu, wani wanda ya expire, sai ce ya yi tun da aikin hajji ne kawai, ko ta yadda ko kar ta yadda, gaskiya bana zai tafi. Sai ka zauna ko za ka shekara 100, inda zai mutu bai je haji ba, har gaban Allah sunansa Alhaji, saboda biyayyar uwa. Don in ba ta yarda ko ya je hajin, Allah ba zai yarda da hajin ba. To shine ya zuciya da shaɗan ya zuga shi kawai sai ya tafi tare da almajiransa, suka kama hanya. Maman ta rufe ɗaki ko sallama, suka tafi. Ga jama'a, ka gane mai almajirai irin wannan, ai ko gaba da maka ne zai je cikin girma, sama da kusan mutum 100 ana tare da kai duk almajiranka, wannan ana ce masa hidima, a tafi nan garin a kwana, a je nan garin a tashi, a je nan garin. Amma da yake ba izinin uwa, suna cikin tafiya, suna tafiya, kawai sai baki ɗaya mutanen nan sai suka ɓace masa, sai ya ga ba kowa. A wayi gari duk jama'an nan ya nemi kowa ya rasa, duk Allah ya raba su. Shikenan sai ya haƙura ya kama tafiya, ya je nan garin ya kwana, ya je nan. To ranar sai ya je wani gari cikin dare. In ya fita wajen garin zai shiga daji, ga dare ya yi, dama al'adarsu in dare sukan samu waje su kwana su tarisi. Sai ya samu wani gefe masallaci a bakin dajin wajen garin, kafin a fita wajen garin, sai ya shiga masallacin. Ko kayan da zai riƙe babu, saboda almajirai sun riƙe masa kaya sun bata. Kuma ka san idan mutum ya rasa masoyansa ko a tafiya ne, to azaba zai gamu da ita. Don ko alkiyama idan ka wayi gari ka ga baka ga yan uwanka ba, baka ga duk wanda ka sani ba, ba kowa, ka ganka cikin bakin wasu mutane, ka ganka cikin samudawa da adawa, kai kuma ga ka ba dan can ba ne, ka wai ga ka nema mutan Kano ka rasa, ka nema yan dan yan wazifa yan uwanka, ba kowa, to alama ce ta zaka shiga wuta, zaka ci wuya. To saboda haka da ya taho sai ya samu masallaci, ya alwala, yana ta nafila, yana ta sallah, yana jiran gari ya waye ya shige. To a cikin garin sai wani ɗan fashi ya shiga wani gida, ya kwashe kayan gidan, ya samu ya ɗaura matar gidan, ya mata fyaɗe. Da ya gama amfanin da zai da ita sai ya yanka ta. Sai ya fito ya kamo hanya, mutane suka biyo shi ana ihu ɓarawo, ya fito da gudu tun ya daji ya ɓace. Da suka taho sai suka zo hanyar bakin dajin, sai suka ga mutum yana nafila a masallaci, waliyin Allah, babban malami, shehi, Shak. Ana ya zama shak. Sai suka ce, a kun ga ɓarawon nan munafiki nan ya zo yana nafila ƙarya, ya saje, suna so su cuci bayan Allah, ya yi kama da mutanen Allah, yana sallar ƙarya, yana bai san me ya faru ba. Da suka cakumo shi cikin daren nan, suka yi duka, suka zane shi. Wasu suka ce a yanka shi a kashe, wasu suka ce a'a. Sai masu hankalin ciki suka ce a ɗaure shi jikin bishiya, sai gari ya waye, mai gari ya zo, manyan gari su zo su gan shi, abinda suka yanke hukunci sannan a yi. Duk yana jin su. Aka ɗaɗɗaure shi jikin bishiya, kafin gari ya waye ya kumbura, ya sintim, numfashinsa na ɗaukewa. Gari ya waye, duk gari aka taru, aka zo ga ɓarawo an kama. Sai sarkin ya ce, to abin da za mu yi, za mu yi masa duka sai mun tabbatar ya kusa mutuwa. Idan kuma wannan dukan ya zama ya kashe shi, to shi kenan. Majiya ƙarfi su yi duka, in an gama dukansa za mu yi masa kuma wani hukuncin. Sai aka sa ƙarti da abin duka suka dinga tafkarsa, aka dinga tafkarsa, ya dinga zub da jini ta hanci, ta baka, duk jikinsa ya farfashe. Sai da suka tabbatar kamar ya mutu aka yadda shi aka ajiye. Sannan manyan gari suka ci gaba da shawara a je kawai a binne shi. Can sai aka ga yana nishi, yana nishi, ashe bai mutu ba. Sai sarki ya ce a kawo wuka. Da aka kawo wuka sai suka yi makaɗa umin hilafin, aka yanke cinyarsa ta dama, kafarsa tun daga duwawu, daga cinya aka cire na dama, hannunsa kuma na hagu tun daga kafada shi ma aka cire. Sai suka ɗaga shi suna jefa shi, jini na zuba, suna buga shi da ƙasa. Sai suka yarda shi, shi kuma yana ta kuka, yana ta ihu, ruhinsa ya dawo. Da za su bar shi sai suka ce wannan shine sakamakon ɓarawo mai haura gida, mai yin zina da matan mutane, mai kwashe musu kaya, sakamakon hukuncinsa kenan. A nan ne ya ce da Allah su tsaya, yana da magana. Ya laita ne ƙultum haza jaza'u aqi walidatihi, ina ma ca ku kai wannan sakamakon mai saba wa maganar uwarsa ne. Ni ba ɓarawo ba ne, ni ba mai zina ba ne, laifina uwata na sabawa, na fito ba izininta, shi sa na gamu da wannan hukuncin. Sannan sai suka dube shi suka ce wannan bai kama da ɓarawo ba. Kai mai gari, da mun yi tunani ai za mu ga me ya sato, ina kayan? Babu. To ladu wanne ya saba wa iyayensa bashi ne, Allah baya kyalewa. To kun ji babban malami, Alaramma, malami masani, mai almajirai, mai shiryatarwa, ya ja da uwarsa akan zai tafi aikin haji, hajin da bai je ba kenan. Mai rubutu yake cewa labarinsa ya zama abin ɓuya, ba mu sani ba ko a nan ya mutu ko kuma ya yi gaba, amma an tabbatar daga wannan duka da yanke ƙawahuwan shi ne ya zama sanadin mutuwarsa. Bai kuma ganin ɗaya daga almajiransa ba, kuma bai je makan ba, kuma bai samu dawowa gida ba. Kuma azaba da ɓacin rai tunda da ya fita ba izini tukuna sai ya je can. Wannan so mun taɓa ne. Duk ibadar mutum ya saba uwa da uba sai ya kwana jahannama. Wannan alkawarin Allah ne. Allah ka kiyaye.